حياتنا يا رفيق الدرب أسئلة من الدموع تشق الخد تسكابا، أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
Masu kallon mu a ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Zo Ka Sha Mamaki. Shirin da a kullum kan kawo muku abubuwan al'ajabi da ma abubuwan ban dariya har da ma abubuwan ban tausayi da abubuwan alhini da ke faruwa a wannan duniya tamu ta Maliki Yawmiddin. Da fatan masu kallon mu za su kalli shirin kuma zai ƙayatar da su. Yau ma dai ina tare da Zakariya Jamil Hamza a cikin wannan shiri. Malam Zakariya, barka da zuwa wannan fili.
Barka da assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Zakariya, na san dai yau sai da kai ma masu kallon mu shiri na musamman domin ka ƙayatar da su da kuma ba su abin al'ajabi har ma da ababen tausayi.
Sosai da gaske.
To ban san yau wani labari zaka buɗe mana shirin da shi ba.
Sosai da gaske. To ai ni a yau ka san ne labaran nawa suna yani da alaƙa da samari da 'yan mata.
To fa ina jin in samari suka ce a miƙa ka, ni zan fara kai ka.
Eh. To fa.
Su hukunta ka ba?
A'a.
A to ka matsa musu.
To ai misali abu ne da ke faruwa. Ai ba ƙirƙira aka yi ba.
To haka ne kuma, to haka ne kuma gaskiya ne.
To wani saurayi ne dai ya je gurin budurwarsa zance.
Na'am.
Nake faɗa maka, nake faɗa muku kai masu kallon mu da sauraron ku ce na yi son kai.
Kake faɗa mana duka. Mu da su duk muna ji.
Wallahi suna yana nan yana zance tare da budurwarsa haka sai hadari ya haɗu. Aka fara ruwa. Ruwa fa ruwa kuma ba kala mai ƙarewa ba. Sai babanta ya fito ya ce to yata, to wannan ruwan dai da alamu ba mai ƙarewa ba ne. Ki shiga ciki ki gyara masa ɗakin baƙi. Sai je ya kwanta gobe da safe sai tafi gida. Ta ce to shikenan baba, haka za a yi. Yarinyar nan ta shiga tare da babanta suka shiga cikin gida.
Gida.
Aka je aka fara aka gyara wa shi saurayi gurin da zai sa haƙarƙaransa kafin Allah ya waye garinsa ya abin nan.
A gidan sirikansa.
Yo goganka ba sai ya fito ba ya samu guri kawai sai ya tafi sai gida gidansu fa gidansa shi saurayin ina fa ya gudu.
Ya gudu.
Barka ji abin da zai faru. Bargo ya tafi ɗaukowa ya waje kaji yashanci irin na samarin zamani sanda muna yara ba haka muka yawa.
A Zakariya, kai ma za ka yi wannan abin da sani.
Yau sai budurwa da mahaifinta suka fito sai suka ga baya nan angon shi saurayi shiru shiru suka tsaya ce to bari mu ga ikon Allah.
Saurayin,
Ba sai mutumin ka ya dawo da bargo a niki niki ba ya zike jagab. Aka ce kai kuma ina ka je? Ai gida na je na ɗauko bargo, na san da alamun yau za a yi sanyi.
Amma don ya zama saruru.
Allah za ba kai ba ne wala wurare ba.
A kai ba ni ba ne, ba ni ba ne.
To shi kenan.
Ai wato mu hira kanta tsoronta muke ji, ni ba masa abin da zan faɗa ba in na ji hira.
Allah mala. To kun ina son naki ba haka ayyuka ba, ina son ke, ina ƙaunar ki, in ba ke ba sai rijiya, ba ke ba sai masai, ba ke
Kai dai. To shikenan. Eh, ta ce ni ma ina son ka. Amma dai Allah sa ya zama da gaske suke. To ni labari na yau da zan fara da shi labari ne mai ban tausayi na wani saurayi haka da bai wuce sa'anku ba.
ta mun dai. Allahu akbar. Eh, a ni ba fa saurayi ba ne.
Wato a kai kakon bi kirsa ne, kirsha ake cewa ko?
Haba ma. Ni ina na sani amma dai dattijo ne, dattijo ne ni.
Kirsa ne kai. Dattijo haka ne, titibiri ko masomin gardi shi ne dattijo ko?
Eh. Ai wannan sai a gurin ku in mutum an kai shi gabas karatun Qur'ani zaka ji shine akwai ƙolo, akwai titiɓiri ko?
Eh, ƙolo.
Ƙolo shine ɗan ƙarami wanda bai da huriya tasa. Titiɓiri kuma shine wanda ya ɗan tasa ko?
Sai kuma sai gardi.
Ban sani ba. Ai ban sai gardi. Sai gardi shine wanda ya
To a in baka sani ba yanzu fa sai dai mu bi ka bashi, ka nemo ka sani ka zo ka faɗa wa masu kallon mu.
gardi to na sani gardi.
To shi wannan matashi dai ɗan ƙasar Saudiya ne, kuma labarin Almadina newspaper ce ta buga labarin nashi.
Allahu akbar. Allah sarki.
Wani kira ne da iyayensa suka yi ga mutane da su taimaka a shawo matsalar da take damun wannan yaro.
Allah sarki.
Yaron da tun yana aji biyu na makarantar firamare, wato sai ya kamu da ciwo na taɓin hankali haka.
Assalamu Allah.
To gaskiya dai iyayen nan sun yi iyayensu wajen magani, don har nan Afirka sun shigo su yi wata a nan ƙasar, a ce akwai na gargajiya akwai na kaza, amma dai al'amarin yaro dai gaskiya wallahi sai ƙaruwa yake.
Allahu akbar. Allah sarki. Allah sarki. Ka san iyaye da san ɗa. Ya salam.
To zuwa yanzu gaskiya iyayen sun ɗan tsufa, Sannan ba a haifi yara da yawa a gidan sosai ba.
Allahu akbar.
To sai mahaifin wannan yaro ya kusan kai shi dai gaba ɗaya asibitin masu taɓin hankali na Madina don a riƙa kula da shi. To duk bayan lokaci sai a dawo mai da ɗan da sunan cewa ai yanzu kan alhamdulillahi an samu sauƙi, an ɗan samu hankali.
Allah sarki. Ya ɗan ji sauƙi. Rangwame.
To da an zo gida fa sai doke-doke.
Eh?
Duk wanda ya kusa da shi to sai dai ka ji ƙif ya noshe shi.
Ya kai naushi. Subhanallahi.
In ya samu kuma abin da zai iya haɗa wuta zai hasa wuta haka dai ciwon.
Ita shi abun nan.
Eh, to da ƙarshe sai suka yi mishi ɗaki a gidan, aka mai kuma banɗaki a wani waje, aka ɗan mai mari haka.
Ya salam. Allah sarki.
Sai suka kulle shi a ɗaki.
Turu da muke cewa da yaren Hausa ko?
Yawwa, turu, eh, duk ɗaya ne dai.
Turu.
Watanni na kamar bambancin su.
Akwai bambanci tsakanin turu da mari.
Na turu shi ake wa mahaukata ko? A ɗaure kuma a ɗaura a jikin wani ƙarfe.
Shi turu wani shine wanda za a tsare mutum a guri ɗaya.
To
A ɗaure mutum a cikin ɗaki a masa kamar
doguwar sarƙa ya ja ya dawo.
yau wanda zai riƙa zuwa yana gabatar da abu. Shi kuma mari shine idan an kai irin kangararru haka guda biyu ne a ƙafa.
Eh, turi ƙwarai. Ƙwaya biyu dai ake sawa ko a hannu ko a ƙafa. Kama an ka na'am, sarƙa da wannan polisa suke aiki da ita ko?
Shine kamar ankwa kenan ta 'yan sanda kenan. Ai ita.
To an sa mai wannan shi turin, ya zamanto yana cikin wannan turin, sai dai a cire shi a kai shi magani a dawo. Wajen yau shekaru 20 da kusan takwas.
Ya salam.
To sai a kwana-kwanan nan ne iyayen suke maganan cewa ya kamata ko gwamnati ko wasu daga cikin ma'aikatan kiwon lafiya ko wanda suke ganin dai za su iya yin abin da ya kamata, ya kamata a ce sun wajen koda kula da yanayin yaron ne.
Ta shiga lamarin. A agaza musu. Tunda su sun tsufa iyayen.
Ya kawo cewa shi ya tsufa, sannan matansa guda biyu dukan sun tsufa, ba za su iya ɗawainiyan wannan yaron ba da shi yanzu yake cin maganiyar girmansa ɗan 30 da wani abu ne gaba ɗaya, in ka ɗauke shi ɗan ƙasa da 40 ne.
Kuma gashi babu yara. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
To akwai ƙaninsa da ya ɗan riƙa ƙanin shi mahaifin kenan da ya riƙa taimaka masa wajen kula da yaron, shi ma kuma yanayin aikin gwamnati ana ta yawo da shi a yi nan da shi a yi nan da shi. To wannan al'amari ne dai na wato ban tausayi, dan wato in Allah subhanahu wataala ya bar mutum da lafiya, ya kamata mutum ya gode ma Allah akan ni'ima ta lafiya, kuma bai kamata mutum ya nemi gusar da wannan lafiyan ba da kowane irin abu da yake ganin ya kamata ya gusar da ita.
Sosai da gaske. Wallahi kam. Alhamdulillah. Gaskiya dai kam, gaskiya dai kam.
Kusan wannan dai shine labari na mai ban tausayi da nace zan buɗe mana shirin da shi.
Allah sarki, Allah sarki.
To ban sani ba kai wani labari zaka ba mu a nan gaba.
Ai ni ma da kai in taɓo labarin mai taɓin hankali, ni ma sai ka tunano min labarin wasu mahaukata guda uku da likitansu.
To to Allah sa ba masu duka ba ne.
Ba ina fa duka abin da suke ai gara duka ma da shi tunda eh
Eh? To.
bar kai dai ka ji.
Mhm.
Ai nake gaya maka shi wannan mai kula da mahaukatan likitansu kenan, su su uku ne dama.
Mm. Mm. Na'am.
Ya jima wajen shekaru, shekarar shekaru ya nemi musu magani.
Mhm.
Ya nemi musu magani, ya nemi musu kaga akwai za a saba tare.
Na dole a ɗan saba.
Sai ran nan ya ce to bari in jarraba mutanen nan na gani shin an samu lafiya ko kuma har yanzu ana ruwa. Eh mana eh.
Ana gidan jiya. Na'am.
Sai ya zana hoton ƙofa a garu, a garin gidansa haka, ya zana hoton ƙaton gareji haka.
Mhm. Mm. Mhm.
Sai kira su ce a wane wane ku zo. Su tafa wannan ƙofar a buɗe mana mafita.
To.
Sai guda biyu daga cikinsu sai suka tafi ri ana ta kwakwa da garu za a buɗe ƙofa.
A'a, da ɗan saura.
Eh mana eh, shi kuma ɗaya a gefe ya tsaya sai dariya ake, kaga yana faɗin kaga mahaukata, sai dariya yake na kalli mahaukata.
Shi ya samu lafiya kenan ai.
Ina fa lafiya ba gara su ba.
To, shi ko me yayi?
Sai ake cewa a alhamdulillah shi wannan ai ya samu lafiya, har an fara buga wa iyayensa waya, a to ai ma wani ya samu lafiya, Malam Umar Ariba ya samu lafiya.
A'a, ba fa ni ba ne ba Zakariya. Shi ne. To ya samu lafiya.
Har aka fara ya samu lafiya. Sai aka ce a aka haɗo iyali za a zo a ga abin nan. Sai daga can dai shi likitan nasu yake cewa kai bar dai na tambaye shi me yasa ke dariya.
Eh.
Sai ke cewa wane? Ya ce na'am. Wai me yasa kake dariya ne lokacin da wane da wane suka je za su buɗe ƙofa ne? Yake cewa rabu da mahaukata sun je za su buɗe ƙofa ba cin ga mukullin aljuna.
To kaga ya tafi da nisa ma Zakariya.
Hakika ma bi su nisa.
Eh, gaskiya ne.
Dan ina jin shi ya je wajen Gadarif ma su suna nan wajen mayo mayo haka.
Gaskiya ne. To ni labari da na gaba labarin wani saurayi ne ɗan China, irin masu wasannin ɗaga ƙarfe, wasannin dai gwada ƙarfi da sauransu da dama.
Allah sarki. Ƙarfi ko ƙarfe? Kar ka yi min gwaranci ba.
Yana ɗaga, kaji irin ta wasan ɗaga ƙarfe ko kuma wasannin gwajin ƙarfi a
Wasan gwada ƙarfe. Ka ce jimin da turanci irin abun nan da ake ɗaga abun nan.
Afirka TV, TV Hausa.
Eh to ai akwai masu abun nan ɗin.
To shikenan dan to dan a gane
Saka ai na ka ci wasan gwada ƙarfe sannan kuma ƙarfi.
ɗaga Wasan ɗaga ƙarfe da kuma wasannin gwada ƙarfi.
Allahu akbar, na gane.
Eh, samari wannan ya gwada a ga ƙarfinsa kaza, a ga wannan ya gwada.
Kamar dai ɗin nan dai mu tashi mu ɗan gwada mu aga ya fi ƙarfi.
Aka ai ko da girgiza kuna tafi magarya, in ji Bahaushe, akai ma ka sani.
Eh? To shikenan mu je tafi ta ɗin.
To eh, na fi ka sallama.
Tafi ita, tafi ta kankanta mana.
Ka
Kurna tafi magariya mana kankanta.
ba za ka gane ba, amma bari in ƙara sama labarin. To shi wannan bawan Allah da ya kusan sati kullum ba hutu wasan ne yake ta yi.
To Allah ya ba mu sa'a. A'a.
Ai sai ya shiga gaibuwa. Wato irin a ce jiki ya daina aikin nan kusan gaba ɗaya.
Allah sarki.
Rai gashi nan dai gadan-gadan da ko yanzu ko an jima za a tafi. To ya shiga wannan abun fatun watan Agusta na shekara 2013.
Allah sarki.
To amma ba shi ya farka ba sai ƙarshen shekarar 2004, kullum dai sai dai a riƙa samun na'urori, a yi kaza a yi kaza.
Ya ilahi.
To abin da ya faru na ban al'ajabi, bayan an gano kafarsa tana ɗan motsawa kaɗan, wani lokaci na ɗan motsa hannunsa, sai nosin, wato malamin jinya kenan a asibiti, ta zo da wasu 'yan kuɗi wanda sun kai kimanin menene suke ce kuɗin nasu 80, da dai aka lissafa da dala Amurka kuɗin ba su wuce dala 16 ba.
Eh. To. Eh. Yawwa. Eh. Yawwa.
Kagan aka lissafo shi da naira kare 'yan dubbai ne 'yan kaɗan in ma sun kai.
To. Ai na fa yi ba ma su kai ba ai.
Eh, ba su kai ma 2,000 ba. To fa sai ta zo da kuɗin nan ta fara karkaɗa mai haka, a gani tun ɗan motsa nan da yake na ɗan buɗe ido, ai sai carab ya kai hannu.
Ah. Ah. Yo ko dama ciwon talauci ne ta idame shi.
A to dai sani, amma ni ka san al'amarin da ban mamaki, mutum yana kwance a asibiti.
A baka da karfa haka. An ce shekarar shekaru ba a motsa ba ya ji motsin kuɗi ya tayi.
To ka gani akalla kusan shekara 2 ake nema, da ƙyar yake ɗan motsa hannu ana ganin Allah sarki da sauran rayuwa, da sauran rayuwa.
Allah sarki. Kai sai ka tuno min wani lokaci, lokacin da muna a irin makaranta ta primary kenan.
Na'am.
Akwai irin abokinmu haka yana da saurin bacci.
Na'am.
To sai ɗaya a cikinmu idan ya fara baccin nan sai fito da kuɗin sanatar da aka bashi.
Mm.
Kuɗi da aka saba ana ba yara in an fito su hutun lokaci su ɗan sha ruwa da ɗan abinci.
Mhm. Mm. Na'am.
Daga an sa masa a hanci shi mai bacci sai ka ji alamar ya ji ƙanshin kuɗi zai tashi.
Mm. To ɗan kanawa in bai haka ba sai Allah ya tambaye shi. Bari in je labari.
Ta baba Kano ba ne ai.
Eh? Kai dai bari in je labari na gaba tunda wannan kamuna ne.
To shi kenan.
To shi kuma wannan abun a ƙasar Italiya ne ya faru.
Eh, Italy kenan, garin Rum kenan.
Wato a ƙarshen Italy, yawwa, a ƙarshen shekara ta 2014 da ta wuce.
Ba ma jimawa.
To wato ciyaman ne na local government ya yi wata 'yar ƙaramar bonanza.
Eh. A'a.
Amma kai tsammanin kawai irin bonanza ya kamata ciyaman ya yi?
Wayar dala 500 ike bayarwa a dala 100 ko me? Ko babur ɗin 2,000 ike siyarwa a 500?
A'a, a'a, duk ba haka aka yi ba.
To menene? To me faru?
Wato jami'an tsaro ne suke ta tunanin gaskiya rasa rayukan da ake ta hanyar hatsarin mota, babur, keke na yin yawa. Ya kamata a ce an gano hanya ta magance wannan al'amari.
Allah sarki. Hallele wannan abin nan.
Suka ce to ya kamata mu aiki da na'ura don sanin adadin abin da yake faruwa
A gari.
a wata haka. To sai suka lissafa na wata 2.
Aiwa.
Kai tsaye sai tunanin a riƙa kawo mutanen na ana hukunta su ya zo.
Masu yin ganganci kenan ko kuma ture mutane?
Yawwa, kusan an ɗaya duddubo inda kusan mafi yawan nasu da gangan ne. To bayan an riƙa tattaro mutanen nan ɗaya bayan ɗaya ana kamo su, sai ya zamanto ƙarshen shekara ta zo.
Eh. To.
Kai ciyaman kake tunanin ya za a yi ka tusa wa mutane farin ciki, ai sai ka shiga kafe tafi wajen 'yan sandan nan, ka nemi ceto, mutanen nan da suka yi wannan laifi da Allah a sake su.
Eh. To.
Shi shine babban yawan sallar shi na wai sallar ai kamfen za a ce ko?
Shine babban kamfe nashi. Yi mana. To kamfe ne mana.
To amma kuma
Tunda bisa al'ada musamman a garinmu na Hausa, yau kana kansila mai kula da unguwa kenan.
Eh.
Gobe burinka in lokacinka fatarar lokacinka ya ƙare, burinka ka ce za ka maimaita ko kuma ka ce za ka yi ɗan majalisar tarayya. In kuma ɗan majalisar tarayya ne kai burinka ka ce za ka zama jiha, sorry, jiha nake nufi.
A na jiha da farko sai ka ce to nan za ka yi na tarayya.
Kana ɗan majalisar jiha, daga nan sai ka ce za ka je tarayya.
Eh. Na'am.
Daga nan kuma sai ka ce za ka fito mai ɗan gurungun shugaba.
Ƙwarai da gaske. To fa daga kansila?
To me ba mamaki shi ma wannan, ba mamaki wannan shugaban karamar hukuma burinsa yana son ya tazarce abin da muke cewa da Hausa, ko kuma yana son ya ci gaba da ya dora.
Eh. To amma baka ganin kamar ɓanna ne wa'annan mutane da suke ta ganganci da ababen hawa kada su ci gaba da?
Yo malam, to malam in bai haka ba ai ba sa zaɓe shi ba.
To Allah ya kyauta. Wani labari kake da shi mai ban al'ajabi a gaba?
Amin dai malam. Ai Malam Umar Ariba, labarin wani almajiri zan baka da amarya da mijinta.
To su uku kenan.
Yawa.
To kafin mu je labarin almajiri da amarya da mijinta, bari mu je hutu rabin lokaci, mu dan sha ruwa mu dawo, sai ka ba mu wannan labari.
Babu matsala. Shukran, shukran.
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci na wannan shiri da muke kawo muku. Da fatan za ku kasance da Afirka TV 3, kuma za ku yi kusa da akwatukan talabijin ɗinku domin dawowa ku ci gaba da jin wannan shiri. Kafin wannan lokaci nake cewa mu kasance lafiya.
أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.